Kowa da gyarabansa, wani Allah ya gyarabe shi da matan mutane, bai zai fita ba sai kalli matan mutane. Fitinansa kenan, za a gan shi da kiyam da, amma ya ga mace ba zai zauna lafiya ba. Dan akuya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma, ya ce to zo zo zo.
Kuma sun ruwaito da ya fita waje saboda jaraban mata, waɗannan duk ba su ishe shi ba, da ya ga wata a waje sai ya girko gida da gudu. Amma fa a gidan gashi suna ta magiya, bai iya sha'awar mace sai ya fita ya ga wata da ba tasa ba. Na'am, a duba Muslim 1828, Muslim, a afwan, Muslim 1403, a duba Sahihu Muslim far'i na 9 za a ga wannan zance. A Musnad Ahmadu, Darimi, Bukhari a tarihi, Dabarani, ga sunan da rututu suka koro isnadi, haddasa na haddasa na haddasa na, ƙaryar banza da tawofi. A ƙarshe dai ga lafazin Azharu dan Sa'idu Harani ko Harazi ya ce na ji Abu Kabshatal Anmari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisa fi ashabi, annabi na zaune cikin sabbai, fa dakhala summa kharaja, sai aka ga ya shiga gida, sai aka ga ya fito, wa qad ta sallayi wanka. A riwayar Dabarani, annabi na zaune cikin sahabbai, izmarrat bihi mar'atun, sai wata mace ta gilma, faqama ila ali, sai girka da gudu ya shiga gida. Fakar ilaina ya kaduru, sai gashi ya fito yana ta yararrun ruwa jikinsa, ya matsane saboda so yake fito a shahira. Bayan ya je ya koma da gudu ya gama abin da zai fito yana yari dan su ga shaida. A Usadu kuma kana timra'atun bil Madinati, da rayu macen ma da ta gilma me sai da turare ce, sana'a sai da turare take. Wata riwaya ta ce ma ai ba ɗaya ba ba biyu ba, ai wannan mai sai da turare bai taɓa ganin ta bai girka da gudu gida ba. Mutanen banza ba lokaci, su suka ruwaito duk macen da ya gani ya sha'awa ta sauku daga mijinta ta zama halar gare shi. To ita wannan ɗaya mata mai sai da turare ko dai zaman zina take, tunda dai gashi da ya ganta zai girka da gudu. Sun kuma ruwaito a hususiyar annabi da ya gama ce sha'awarta ta sauku ta zama matarsa. La haula wala quwwata illa billah. To dan me ba zai tafi gunta ba? Tunda ba. To mace ce mai sai da turare, shikenan girka da gudu ya shiga gida. Fa qala, da ya fito ya kaduru yana yarari, sai suka ce ya rasulullah, kad ka annahu qad kana shay, mun ga kamar wani abu ya faru. Kala na'am, ya ce yi ƙarai kuwa, marat bi fulana, ai wane ce ta wance ce ta gilma. La hawla wala quwwata. Fa waqa fi qalbi, a riwayar Dabarani fi nafsi shahawatun nisa, sai sha'awan mata ta kama ni. Fa ataitu ba'd azwaji, shine ko ga na shiga gida naje na afkawa iyali na, fa asabtuha. A gun Darimi har da ambata ma ai wance naje na afkawa, Sauda naje, yana nan a Darimi, ku duba za ku gani, Sauda naje na fadawa. Eh, makaryatan banza suna ruwaita suna rusa ba su sani ba.
Shi su zo su doko sira manzan Allah, suna gan sun wajen musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha duk a jisan da kare ake ma manzan Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzan Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzan Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne me illa.
Wannan hadisin da na nuna wa 'yan jaridar da suke gaban ku daga nan ba su kuma min tambaya ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buɗe cinyoyin Al-Husaini ya tsotsi gabansa. Gashi a Ɗabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan ina da sun fi 500.
Wato gyara kenan ake za a yi.
Ake ma yi. Ake ma yi. Ai hadisan suna nan. Me yasa ba sa iya faɗar su? Sai dai su faɗa dunkule ci ana zagin sahabbai. Ma'ana wanda suka ruwaito maganganun. Musa maganganun wa zagin wanda ya ce an yi ne. Shi yasa an ce me aka ce sai ka ji tsit, saboda ba su iya faɗa. Yanzu wannan na ɗauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne. Don Girmansa.
girmansa.
Wannan al-Imam al-Husaini ne, yaro ne ƙarami kuma jikansa ne. Da haka na iya faɗa, amma na gaba ba zai faɗi ba. Kuma gashi sahihi a gunsu. Kuma a littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya, su manyan suka rubuta wannan. Wannan abin da nake musa kuma ba me jawo nake musa nan, a tashoshi nake ji ana ta karanto su, ana farma annabi da su. Ni kuma na bincika na gano makiyansa ne suka kirkire su, kuma na ba da hujja da kowa ya gamsu abin da nake faɗa haka ne, ba a yi ba. Wannan ba a yi ban ita ce ake cewa ina taɓa manya. To in na mutu ku zauna ku. Ba dai tsorata wanda suke ba kenan, ko ka daina ko mu kashe ka, kun muka makara in ba ku kashe ni ba. An gaya muku ina tsoron mutuwa zan wannan abin da nake yi? An gaya musu iri na ake ba tsoro da mutuwa? Me na je a filin nake tsoron bashi? Me a cikinsa? Wallahi ba zan koyar da waɗannan hadisai a yadda aka ruwaice su ba, sai dai ɗaya.